Mu sani cewa cire dukiyarka ka ba addini, ɗaukar dukiya ka baiwa addini dalili ne da yake tabbatar da imaninka yana lafiya, don ba mai iya ba addini sadaka sai mai imani. Idan imani yana lafiya, to kana iya ɗaukar dukiya ka ba addini. Ɗaukar dukiyarka ka ba addini yana nuna abin da ka faɗa ka yadda da Allah, kuma ka yadda Allah yana da aljanna, da gaske ne ka yadda. Don haka ma kake zuba jarin aljannan ai, tunda ka yadda akwai Allah, ka yadda manzon Allah gaskiya ne, ka yadda abin da ya gaya ma akan aljanna gaskiya ne, don haka ma kake iya ɗaukar dukiyarka ka bayar ka yi aiki don gina lahirarka. Ya ku uwa, babu abin da yake da wahala cikin zuciyar bayi kamar iya fitar da dukiya ka yi sadaka. A yau da za a ce ana neman taimakon masallaci ko taimakon makaranta, idan a gida ka fito da niyyar ba da ₦100,000, shaiɗan zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga baka bayar ba, saboda shi shaiɗan yana muku alkawarin talauci ne. Shaiɗan zai ce ai baka biya school fees ba, kuma shi ne ma wajibi, matarka ma ta kusa haihuwa, kaza ya faru, ya ta tuna maka da matsaloli sai ka fasa. Idan ka matsa sai ce to maimakon 100,000 ka ba da 50, ai ba kai kaɗai ba ne, akwai sauran jama'a. Idan ka matsa sai ka ba da 100,000, sai shaiɗan ya ce a lokacin da za ka bayar, sai ce to ba wanda ya kai ka, yanzu wane da wane ana kallon ka, sai ya sa ka yi aikin ba domin Allah ba, dan dai kada ka amfana a lahira. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, shaiɗan maƙiyi ne gare ku, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Don haka ‘yan uwa, iya cire dukiya ka bayar sadaka ko da ₦1 ne abu ne ba mai sauƙi ba. Babu ta inda shaiɗan ke samun galaba a kanmu kamar cusa mana mummunan rowa. Shi yasa a wasu lokuta sai mu ce me yasa gari coci yayi yawa, masallaci kaɗan. Su suna iya ba da kuɗi a addininsu, mu ko ba mu iyawa. Ba mu iyawa, muna da rowa, muna da rowa. Shi ko aikin lahira idan na yi ban taimaki liman ba, ban taimaki ladan ba, ban taimaki Allah ba, wa na taimaka? Kaina. Idan ka yi lahirarka ka gyara, Allah baya buƙatan taimako na, haka nan bai buƙatar taimakonka. Duk abin da za ka yi, ka yi wa kanka ne. Don haka ya ku uwa, ciyarwa saboda Allah yana da falala da dama. Allah ta'ala ya ce lallai masu yin sadaka maza da mata, waɗanda suka ba Allah rance mai kyau, Allah zai nunnunka musu a lahira, suna da lada, lada ta karamci. Da yawa bawa yana shirin fadawa wata masifa bai sani ba, dalilin sadakar da ya yi yau da safe ko jiya da yamma, sai Allah ya kauda masa bala'in. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaka ta ƙima sari a su'i, sadaka tana kare bawa daga fadawa bala'i. Shi yasa ka ji Bahaushe yana cewa sadaka maganin me? Maganin masifa. Gaskiya ne, Annabi ya faɗa ta ƙima sari a su'i, tana tsare bawa daga fadawa mummuna abu. Sadakan abinci, sadakan ruwa da sauransu. A ko da yaushe ina maimaita wannan magana, ina cewa iyayenmu sun fi mu kirki kuma sun fi mu fahimtar musulunci. Yana da wahala ka ga gidan da ba a sadaka a da. Duk wanda ya yi tuwo, iyayenmu mata sai ta zuba tuwon tana aikawa ɗaki-ɗaki, ita ma ta yi sadaka. Shi ma mai gidan lokaci bayan lokaci yana auna abinci ba makwabcinsa. Amma yanzu mun koma nafsi nafsi huɗu ba shedan, nafsi nafsi huɗu ba shedan. Eh, ba ma yi kamar da. Da idan za a yi abinci, ni a inda na taso, za a shimfiɗa tabarmi da yawa, kowa ya fito da abincinsa a ci. Wanda gidansa ba ya abinci ba zai zauna ya ci cikin rufin asiri.
Idan baƙo ya zo zai ci cikin rufin asiri. Iyayenmu sun fi mu kirki, iyayenmu sun fi mu fahimtar musulunci. Amma yanzu ba, idan mutum ya ce fa ne sai ya biyo ta bayan gida. Idan ya abinci, rabonmu a ciki shine kamshi. Ko da noma kai, tsuntsu ya ci, Annabi ya ce sadaka ce. Tsuntsu ko dabba ya ci a gonarka sadaka ce. Me yasa yau ba ma son kashe kuɗi akan addini da 'yan uwanmu? Me yasa a yau muke da matalauciyar zuciya? Yau zukatanmu suka koma matalautan zukata, alhali zukatan iyayenmu zukata ne masu arziki. Mutum bai tara kuɗi ba, amma duk unguwa an shaida mutumin kirki ne. Haka iyayenmu suke. Wannan abin da nake faɗa, duk wanda ya kai shekara 40 zuwa sama ya san abin da nake faɗa. Sai dai 'yan Indomie generation ba su san me nake faɗa ba. Yara ƙanana Indomie generation su ba su san me aka yi jiya ba. Sun taso ne a hannunmu, mu kuma marowata ne. E, amma mu da muka taso hannun iyayenmu ba haka suke ba. Allah ka sa mu koma kan abin da muka tadda iyayenmu na karamci. A ce baƙo ya zo gari ya rasa abin da zai ci, haka iyayenmu suke? Ba haka suke ba. Wucewa mutum ya zo kai, iyayenmu ko ƙarya kake kace kana neman taimako, an gane ƙarya kake, ba za a nuna maka an gane ba, sai a taimake ka ɗin saboda karamci, saboda me? Halin ƙwarai. Wannan halin yau ina muka koyo? Wai sai a ce mutum ya yi economic. A'a, economic yana koya maka tattalin arziki ne, ba yana koya maka rowa ba ne. Rowa daban, economic daban. Yauwa, rowa daban, economic daban. Addinin ma mun kasa bashi dukiya. Masallacinmu a lalace, makarantunmu a lalace, ayyukanmu na addini cikin wani hali. Allah ka ba mu iko mu kiyaye. ‘Yan uwa, manzanmu Annabi Muhammad ya ce as-sadaqatu burhanu, sadaka hujja ce, dalili ne cewa mai yin sadakan yana da imani. Burhanun ala imanil abd, dalili ne akan imanin bawa. In ya iya cirewa ya bayar, yana da imani kenan. A wani hadisi manzanmu Annabi Muhammad ya ce ma na ƙasa malum min sadakatin, dukiya ba ta taɓa tawaya ba ta lalace saboda yawan sadaka, a'a, sai dai dukiyar ta yi mai ta ƙara yauƙaƙa, ta ƙara yawa, amma ba ta ƙarewa. Shi yasa iyayenmu ba su mutuwa da talauci. Ba lallai ba ne sai ka tara kuɗi, amma mutum ya mutu da talauci babu. Saboda me? Alheri. Idan yau ka ɗauka ka ba wani, kai ka fi shi jin daɗi kai da ka ba shi. Shi yasa Annabi ya ce yadul uliya khairun min al yadi sufula, hannun da ya bayar ya fi wanda ya karɓa. Haka Annabi ya faɗa. Don haka nan mu zama masu bayarwa, musamman wurin aikin addini. Kuma Allah ya yi alkawari, duk wanda ya ba Allah ɗaya, Allah zai ninka masa 10, ya ninka masa har 700. Mu yanzu idan ka karɓi bashi a banki ko a wurin Turawa, za su yi ta ninka maka bashin yana ƙaruwa. Shi kuma Allah idan ka bashi bashi, kai zai ninka mawa. Can ka karɓo bashi kana buƙata a tausaya maka, an ƙara ninka maka. Shi kuma Allah shi ka ba bashi sai ya ƙara maka, don shi mawadaci ne. Allah kenan. Shi yasa ka ga bashin Najeriya yanzu ya kai naira tiriliyan 120. Da wannan muka kira ga shugaban ƙasa da ya ji tsoron Allah ya daina ciwo mana bashi. Tiriliyan 120 ake bin Najeriya, tiriliyan 120, sama da dala biliyan 900 da wani abu. Tiriliyan 120 ake bin bashi. Wannan bala'i ne. Yaranmu za su taso a matsayin bayi, ana bin mu bashi, kuma kullum bashi ne mai haihuwa. Gwamnoni su ji tsoron Allah su daina ciyo bashi.
Ko gidanka ka ce za ka tafiyar da shi akan bashi, sai ka tozarta. Abinda Allah ya hore maka, ka ciyar da gidanka da shi. Mu yi budget according to our pocket. Abin da ya kamata a Najeriya, mu yi budget according to our ability, amma ba da bashi ba, gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Allah ya sauwaƙe. Muna faɗin wannan ne a matsayin ba yadda muka iya. Shi yasa siyasa take da sharri. An gane? To ba gaskiya ba ce? Sharri gare ta. Me sharrinta? Mafiya yawan masu yin ta ba su da kirki. Ba ni na faɗa ba, iyayen gidansu suka faɗa. Suka ce, "The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral." Ka je ka karanta Jewish Conspiracy. The political has nothing in common with the moral. Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce kurum. Idan da muna da freedom, za a ci mana bashi tiriliyan 120? It is not a joke. 120 trillion ake bin Najeriya, kuma muna still muna ƙara an so bashi. For what? Idan ba mu da shi, ko gidanka ne, Allah ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Allah ya ce wanda yake da wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takura arzikinsa bai da shi, falyunfiq mimma atahu Allah, ya bayar daidai abin da Allah ya hore masa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Amma ya za a mu zauna kullum muna biyan me? Muna biyan bashi, ba daidai ba ne. To wannan masifa muna roƙo Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Wata rana manzon mu Annabi Muhammad ya yi umarni cewa a kawo sadaka. Da yake sahabbai rige-rige suke yi, Umar ɗan Khaɗɗabi ya ce, yau na ƙudura niyya, yau sai na shiga gaban Abubakar. Kullum Abubakar yana gabanmu, yau ni zan riga shi. Sai aka dace ina da kuɗi, sai na raba su biyu, na kaiwa Annabi rabi. Wa zai iya ba da rabin arzikinsa a nan? Sai Umar. Idan ka ji mutum yana zagin Umar, sai ka ce ɗan wane ne kai? Waye kai a musulunci? Me aka yi da kai? Wanda ya taya Annabi yaƙi ba iyaka, ya taya Annabi aiki ya wahala, wai yau shi ake yawo ana faɗin aibunsa. Kuma wanda yake faɗin aibun nashi shi ba kowa ba ne, ba ɗan kowa ba ne. Umar ya raba dukiya biyu, ya ka Annabi rabi. Annabi ya ce, me ka bar wa iyalinka? Ya ce, irin wannan na bar musu. Annabi ya masa addu'a. Sai aka zo kan Abubakar. Abubakar na manzan Allah, maso uwa ya so ‘ya'yanta. Ba yadda za a yi ka so Annabi ba ka san Abubakar, ƙarya kake wallahi. Mutumin da ya ɗau ƙafarsa ya ɗora a ramin maciji, maciji na sararsa yana zufa, amma bai cire ƙafar ba kar macijin ya fito ya cutar da Annabi. Lokacin ina kake? Ina babanka yake? Ina malaminka yake? Kakanka ma ba ma guje ne. Annabi ne shine musulmin, Abubakar ne musulmin. Lokacin babanka na maguzanci ko kakanka na maguzanci. Abubakar da an yi tafiya sai ya shiga gaban Annabi, yana ganin za a yi harbi a samai kar a samu Annabi. Lokacin ina kake? Wannan shine masoyin manzan Allah, Abubakar ni Siddiqu. Yana jin Annabi ya ba da umarni a kawo sadaka, ya kwashe kuɗin gidan gaba ɗaya bayar. Me ka bar wa iyalinka? Ya ce, na bar musu Allah da manzansa. Tunda Allah na ba, Allah bai tozarta wanda ya bashi. Wannan shine Abubakar, mai yin kwab ɗaya, mai yin gaba ɗaya. Ku koya wa 'ya'yanku su san waye sahabbai, saboda yanzu akwai 'yan zamba cikin aminci, akwai ɓarayin imani. Ana yawo ana nuna muku cewa Abubakar bai da kirki. Yanzu wanda ya ba da dukiyarsa musulunci gaba ɗaya kuma ya dawo ya cuci ɗiyar Annabi, wannan ya daidai da hankali? Shi ba mahaifinta ba ne. Bai yiwa a ce duk duniya Babanka yana da abokai mutanen kirki, amma abokan annabi ba mutanen kirki ba, kana da hankali? A ce kai Allah ya ba babanka abokai mutumin kirki, amma annabi abokanansa ba su da kirki, wannan zai yiwu? A ce matan babanka suna da kirki, matan annabi ba su da kirki, akwai hankali? Kai mu gyara hankalinmu. Idan mafaɗin magana wawa ne, mai jinta ya zama yana da hankali. To kaji, ya kamata ka san waye manzon Allah. Yana daga cikin girmanka a san abokanka mutanen kirki ne. Yau idan ɗan giya ya zo garin nan, da kanshi ba sai an aike shi ba zai gano daban 'yan giya. Idan ɗan wiwi ya sauka garin nan, yau da kanshi zai nemo daban 'yan wiwi. Idan mai harka karatu da sauraron karatu ya zo garin nan, yau zai nemo inda ake sauraron karatu. Kowa ya san irin mutanensa. To tun da ka ga Abubakar liƙe da manzon Allah tun suna yara har suka girma suna tare, kai Allah bai bar su ba, kabari ma suna wuri ɗaya. Yau baka zuwa wurin annabi baka je wurin Abubakar ba, sai dai ka fasa zuwa, dama ba a da buƙatar ka, ka fasa zuwa. Amma ga annabi kwance, ga Abubakar, ga Umar suna wuri ɗaya, a aljanna ma suna wuri ɗaya. Da wannan muke roƙon Allah, ko aljannar da za mu shiga, Allah ya kai mu gaban manzansa inda Abubakar da Umar. Yanzu ya kwashe dukiyarsa ya bayar gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu daraja, mu sani cewa annabi ya faɗa ya ce inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Ababakar. Annabi ya ce babu wanda ya cancanta ya mun gori akan zamantakewa mai daɗi da kuma dukiya da ya iya ɗauka ya bani sai Abubakar. Annabi ya faɗi haka. To kaji, ai duk musuluncin da ba Abubakar ƙarya ke yi, ba da gaske ba ne. Amma Abubakar dole a yi musulunci da shi, Allah ne ya zaɓe shi. To kaji, shi ya sa ma annabi ya ce ma na fa'ani malun qattu, duk duniya ba a taɓa samun dukiyar da ta amfane ni ba kamar yadda dukiyar Abubakar ta mana amfani. Da dukiyar shi na kai addinin nan inda nake so in kai shi. Abubakar, Abubakar na manzon Allah, maso uwa ya so ‘ya'yanta. To kaji, don haka kifi na ganin ka mai jar koma. Duk wanda zai zo da wani tunani na aibata Abubakar, mun san ba musulunci yake ba, wata kwangila ce ya karɓo. A ci kuɗin a duniya, a ci duka a kabari, amma dai kwangila ce. Amma in dai musulunci za a yi, to ba a cin mutuncin Abubakar. Shi yasa wata rana Umar fa suka ɗan yi cacan baki da Abubakar. Annabi ya ji yana gida ya fito, annabi ya ja kunnen Umar ya ce da uli sahibi. Annabi ya ce ku yi hankali da wannan aboki nawa, ku shiga hankalinku. Idan an taɓa shi ni aka taɓa, in ji manzan Allah. To shi yasa annabi ya ce babu wanda dukiyarsa ta amfane ni kama Abubakar, in ni da kai ne sai kafafa. Nan take Abubakar ya fashe da kuka ya ce ya Rasulallah, ma ana wa mali illa laka, da ni da abin da na mallaka duka naka ne ya manzan Allah. Kaga wanda ya san darajar annabi. Usmanu ɗan Affan, labarin shi ya zo maka. Usmanu sirikin manzan Allah, wanda ya auri diyar annabi ta rasu, annabi ya ƙara mai ta rasu, ya ce da ina da wata ta ukun ma da na baka ya kai Usmanu. Ai na ji daɗi ne gari ba na saba ba, na ji daɗi shine gari. Kun taɓa ji wannan Hausa? Na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Annabi ya bashi, da bai ji daɗin shi ba zai ƙara masa, kuma ya ƙara mai, ita ma ta rasu. Da kaji ana zunnuraini, ai zunnurainin ne haske guda biyu, ‘ya'yan manzan Allah. Mutumin kirki ne, Allah yana jin kunyarsa Usmanu. Annabi ya hau mimbari ya ce a taimaki addini. Annabi na cikin damuwa saboda aiki ya taso na addini ba kuɗi. Usman ya tashi ya ce na ba da raƙumi 100 da duk abin da ke kan raƙumin duka na bayar. Annabi ya ji daɗi, fuskar shi aka ga alamun samun sauƙi, ya sakko matakala guda. Annabi ya ce da saura, ya sake yin bayani, mai ba da naira 10 naira 20 yana yi. Usman ya sake miƙewa ya ce na sake ba da raƙumi 100. Kawai sai aka ga fuskar manzan Allah ta warware.
Wannan damuwa ta wuce. Annabi ya sake yin magana kan taimako. Usman ya sake miƙewa ya ce na sake ba da raƙumi 100. Malam, in kana jin wani abun in ba karatu ba ne sai ka rasa ya aka ya faru. To imani ne, don sadaka taimakon addini alama ce da ke nuna imaninka na gaskiya ne, alama ce da ke gwada haka ne. Da aka je karɓo raƙuma 300, ba alkawarin wurin sauka ya yi ba, alkawari a wurin sauka na ƙarya, wallahi sai ka biya lahira inda ka zo wajen sauka kai alkawarin ƙarya. A to wace ka yi? Wa sa ka? Wa aufu bil ahad innal ahada. Yana shiga gida ya ware raƙuma guda 300. Waɗanda suka zo karɓa ya ce ga dinari 1000 a tafi wa manzan Allah da shi. Dinarin kuma na zinari. A yanzu kamar ka ce 600,000 sau 1000. A to ɗan rubu dinarin da kuke biyan sadaki nawa ne? Rubu iyaka ce 1/4. To ka haɗa duka. Usmanu shi ya sa annabi ya mai wani take ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau. Allah ya ce in gaya maka ya kai Usman, daga yau duk saɓon da ka ga dama kai Allah ba zai kalla ba. Aljanna ta riga ta samu. Malam ni yanzu aka saki mun linzami aka ce duk saɓon da na ga dama in yi, ai ko za a sha saɓo. Wannan kuma halinmu ne. Amma wannan ya sa Usman ya ƙara yin kuka, ya ƙara bauta wa Allah fiye da abin da yake yi. Gwargwadon saninka da Allah, gwargwadon jin tsoron Allahnka. Ba mu san Allah ba ne. Daga ƙarshe abin da zan rufe mana da shi, na san yanayin lokaci. Daga cikin falalar ciyarwa saboda Allah, amfanin da ake samu, za a samu bina'ul wato almasajid, masallaci. Duk inda ka je gari, ban san ku garinku ba ko garin waliye ne, idan ka je gari za ka ga wajen kallon ƙwallo daban, akwai wajen da ake dai wasu fitsara. Ba zuwa kuke ku tada rigima ba domin wani ya gina wajen fitsara, a'a, sai ku gina tambareren masallaci. Antivirus kenan. Masallaci shine antivirus, wancan ne virus, wannan shine mai antivirus. Idan za ka zo masallaci ka ɗebo 'ya'yanka maza da mata, dama masallaci maza ke zuwa kadai? A'a, ko masallacin Annabi maza da mata ne, ko Ka'aba maza da mata ne. Ka ɗebo 'ya'yanka maza da mata, ka zo da matarka ma a zo a yi karatu. Wancan yana sharri, ku kuma kuna alheri. Gina masallatai, Allah ta'ala ya ce inna ma ya amuru masajidallahi, kadai waɗanda suke raya masallacin Allah sai waɗanda suka yadda da Allah da ranar lahira. Ana gane imaninku ku mutanen gari fa da yanayin masallatanku. Idan aka shigo gari aka ga masallacinku kaca-kaca, gidajenku maka-maka masu kyau, kun tara mata sakata-sakata, kun zuba a manyan gidaje, amma masallatai kukui. Ya ce kai, waɗannan mutane akwai matsala. Dole a ce akwai matsala. Amma a zo a ga irin waɗannan masallatan manya-manya, to an san akwai imani. Babu wani wuri da annabi ya yi aiki da shi wajen gyara al'umma kamar masallaci. Masallaci shine gidan sulhu. Wane da wane makwabta ba sa shiri, liman ya daidaita su. Miji da mata, liman ya kula da su. Makwabta, 'yan kasuwa, duk a masallaci ake warware matsalolin da ake a musulunci. Amma yanzu komi ana cire shi a masallaci a hankali. Abinda ake yi a masallaci sai a ce wai a je hall. A'a, a zo masallaci a yi. Wannan zai sa ma yaran musamman duk abin da ya taso ku ce masallaci. Za a yi abu kaza, a je masallaci. Za a yi abu kaza, a je masallaci. Yara sai bakinsu ya tashi a masallaci, masallaci, masallaci. To gina masallatai, annabi ya ce wanda ya gina wa Allah masallaci ɗaya, Allah zai gina masa gida a ina? A aljanna. Masallaci nawa ka gina? Ya aka yi ka gina gida mai ɗaki 10? Ya kai? Shi fa Allah ɗaya ne ma ƙwara guda, Kuma masallacin ko da gidan tsuntsu ne ɗan ƙarami, saura kuma ka je kai ɗan ƙaramin. Amma dai misali nawa ka gina? E, ba ni da kuɗin gina masallaci ni kaɗai. Da kai da wa ka haɗa ƙarfi aka gina masallaci? Eh? Yanzu kana jin janareto yana kuka. Nawa ake sai da Mikano? Nawa ake sai da sola? Mikano miliyan 15. Wani cikin yana da gida biyu, wani gida uku, wani gida huɗu, wani gida biyar, amma ba mu da janareto. Ba haka muke ba? Ciwon ɗaya ne, kar ku ce masallacinku ne banda namu, duk ɗaya ne, duka ɗaya ne. Inna kullum fiha. Rowa ce da muke da ita. Allah ka gyara zuciyarmu, ka cire mana rowa. Mu daina ba addini naira 10, naira 20, ba zai ginu ba. Yadda muka gina gidajenmu muka zuba mata, haka ya kamata mu gina ɗakin Allah. Alama ce ta imani. Na biyu, bina'ul madaris al-islamiyya, gina makarantu na musulunci. Idan an gina makaranta, sai a ɗauki nauyin malamai masu wa'azi, malamai masu me. Ba mamaki wannan garin yana da ƙauyuka, ba mamaki ƙauyuka akwai wanda ba musulmi ba. A ɗauki nauyin malamai, a sai musu mashin, a sai musu mota, a ba su abinci, su bar wa iyalinsu, su shiga wannan ƙauyuka su ainihin karantar da mutane la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan sun musulunta, yanzu ka duba, babu inda ake musulunta kamar ƙasashen Inyamurai. Ka ji wani ikon Allah, ƙasar Inyamurai, ka je shafukansu a Facebook, Islam in Igboland, ka gani. Ya kamata a ce muna da santa-santa, mu ɗebo 'ya'yansu su yi karatun ƙur'ani, su yi karatun addini, mu ɗauke su mu maida su wa'azinsu ya fi namu, saboda su harshensu ɗaya. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Amma muna yi, ba ma damuwar mu bace. Muna nan Allah ya ban mu da kokowa da masara, la galiba wala magaluba. Kai ko muna shan wahala. Masara tun da dai ka ga mai gidanku ya buga da ita ya koma ga Allah bai kashe ta ba, malam kai ma ba za ka da masara ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ita masara ba a ƙure ta, ciki da ka gani wallahi ba a ƙure shi. In za ka tsaya kai wa Allah aiki kawai ka yi, ba a ƙure ciki. Kuma ko nawa gare ka mata da 'ya'ya sai sun ƙara da shi. In za ka yi wa lahirar ka wani abu gara ka yi. Shi yasa wani da ya zo wajen Abu Dadda'i, gidan Abu Dadda'i babu kujera, ba katifa, ba komi. Da yake mutum ne mai tsegumi, ya ce ya Abu Darda, aina mata'ukum, ina kayan ɗaki? Ya ce yana sabon gidanmu. Mutumin nan ya matsa mai ya ji wai ina yake gina sabon gida. Abu Darda ya ce gidanmu can. Da ya matsa ya ce kai lahira nake nufi, gidanmu na lahira, ilaihi nursilu saliha mata'ina. Duk abin da na jinjina na ga yana da amfani, can ne gidan tabbas, can nake aika shi. Mala akwai wanda suka shirya wa lahira, akwai wanda 'yan hawan feda ne, lahirar kai su za a, amma ba sa son zuwa, kuma wallahi dole ya kaji. Daga ciki a ɗauki nauyin malamai da masu wa'azi da ainihin mudarrisin da limamai. Liman ya fi ginin masallaci mahimmanci. Liman ya fi ginin masallaci. Wai a zo ana rigima da mu, wai liman ya canza riga muna faɗa da shi. Shi yasa mutane ana ta yin ritaya daga limanci, ana ta yin ritaya daga koyarwa islamiyya. Ban gane ina da yanci ba sai da na koma ɗan kasuwa. Yauwa, na rage karantarwa, na koma ɗan kasuwa, na ba kasuwanci 80% na lokaci. Eh, a kallon da kyau, in ba haka ba wahala za ka sha, wahala za ka sha. Ai kamar yadda nake ga na ce kai kallon da kyau, yaro kawai mai rai ina da 38, kuma kowane yana ci yana sha na zuwa makaranta. Mata huɗu, ‘ya'yan gidan ban san sama da mutum 60 a rana nake ciyarwa. Yawwa, ba irin waccan malintar da ka sani ta da mutum ya zauna a gida in kai noma ka kawo mashi sadaka, ni ka bari in samu kuɗin baka sadaka.
Ni in baka sadaka ba dai in jira ka bani ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Malamai suna tagayyara su ba mu sallah, su magawan mu sallah, su kula da 'ya'yanmu, su kula da addininmu, mu ƙyale su da yunwa. Idan ma wani ya ba liman riga kyauta, sai wani ya ji kamar ya mutu. To ka mutum mana huta, tunda baka da amfani. Allah ta'ala ya ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillah, wasu talakawa na nan an tsare su suna aikin Allah, limamai, ladanai, masu kula da addini, la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya zuwa wajen neman kuɗi da kasuwanci. A ƙwarai, ai da na ga wani kasuwanci ya bullo zan samu kuɗi, sai ce wani eh je ka ba da sallah, ni zan tafi wurin. Haka nake yi. To ko aje su, la yastati'una darban fil ardi, idan suka yi wanka, suka yi wanki, suka yi guga, suka gyara hula tana kyalli amma ba ko sisi. Yasibuhumul jahilu agniya, wanda bai sani ba gani yake suna da wadata, alhali liman ya kwana ba ko kwabo. Ɗazu ma ya rigima da uwar gida. Mina ta'affuf, saboda kamewa. Ku kula da malamanku, ku kula da limamanku, kada ku ji ƙyashin taimakonsu. Daga ciki akwai kafalatul yatim, ɗaukar nauyin marayu. Allah ta'ala ce au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyarwa a wani yini mai tsananin yunwa. Wa zaka ciyar? Yatiman za makaraba. Wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Daga ciki annabi ya ce ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke aljanna. Maraya nawa ne a gidanka? Annabi ya ce ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke a aljanna. Annabi yana ɗaura ƙafa ya ɗauke kai za ka ɗora ƙafa saboda ka ɗau nauyin maraya ko marainiya. Amma ka bari ba ka da maraya ko ɗaya. An yamu wa kan adalci. A tashi a ce ana neman taimakon marayu, a koma a zazzage ba komi sai ₦50 mai datti. Malam, in za mu gyara mu gyara. Na ƙarshe waƙafi. Waƙafi shine ka ba da gidan fiye wata ko ka ba da wani hotel, ba fa hotel na iskanci ba, a masaukin baƙi, hanyar samun kuɗi ce ko musulunci ya zo da shi. Shegantaka ka kuma wannan matsalar ka ce. An lura? Ko wani gini, gidan bulo ko gidan biredi ko wani gidan sana'a, duk kuɗin da aka samu a riƙa biyan albashin malamai a matsayin waƙafi. Muna da wannan? Muna yin wannan? Ya kamata yanzu masallacin nan yana da kamfanoni nashi. Kamfani nawa gare? A'a, ban ce ku gaya min ba, tambayar da na yi, idan da ba a yi ba a tashi a kama aiki. Idan yau kowa zai ɗauki ₦100 ya ba da, mu 100 mun ba da ₦100 100 nawa kenan? Idan mun kai mu 100 muna ba da ₦100 100 a wata nawa kenan? A shekara nawa kenan? Wallahi idan muka sa Allah a gaba sai an waye gari ba ranar da za a ce fi sabilillah. Babu rana. Ina bakin ciki in wuce titi in ga an aje akwati, wai ana neman sadaka za a gyara masallaci. Liman ya ɗauki spika ya hura, jama'a salamu alaikum, fankan masallaci ta lalace. Wato sai mun gaya wa waɗanda suke ba musulmi ba lalacewan mu ta kai ba mu iya sayan fanka sai mun yi terere a duniya. Kai malam, muna cikin wani hali. Idan za mu gyara kawai mu gyara. Allah ka ba mu iko mu yi mai mu gyara. Yan uwa, yanayin lokaci ya riga ya tafi, kuma nan za mu tsaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Umu ila salatikum yarhamukumur rahman.